Na'urorin goyon ciki na mahaifa da mabiyiya na iya ceton rayukan jarirai da ba su isa haihuwa ba. Amma me ya kamata a yi la'akari da shi kafin fara gwajin amfani da su don rayuwar ɗan adam? Ciro jarirai daga cikin mahaifar iyayensu tare da sanya su cikin na'urorin renon 'yan tayi domin su ci gaba da rayuwa ya yi kama da almara. Amma wannan shine hakikanin abin da masana ke yi a asibitin yara na jihar Pennsylvania na Amurka ke shirin yi wa 'yan tayin da ke cikin hatsarin zubewar ciki kafin su isa haihuwa. Suna ƙoƙarin samar da abin da suka kira ƙirƙirarriyar mahaifa ko wani sabon wuri da 'yan tayi ka iya rayuwa kafin su isa lokacin haihuwa. Manufar shirin ba ita ce ke ƙarawa ɗan tayin girma ba daga lokacin ɗaukar ciki zuwa haihuwa. Wannan ba zai yiwu ba ko da ana son haka. Madadin hakan, an ƙirƙiri sabuwar mahaifar da nufin taimakawa 'yan tayi su ci gaba da rayuwa waɗanda ke fuskantar barazanar lafiya da za ta iya shafar rayuwarsu. A bisa al'ada, idan komai na tafiya daidai, goyon ciki na ƙarewa ne a mako 40, ko da yake ana ɗaukar jariran da aka haifa a mako 37 a matsayin cikakkun jariran da suka isa haihuwa. To sai dai a wasu lokutan ana samun matsaloli a lokacin goyon cikin, lamarin da ke sa a haife jariran kafin lokacin da ya kamata a haife su. Za ku iya bibiyar mu ta shafukanmu na sada zumunta kamar su YouTube Dala 360, TikTok da Instagram Dala 360, ko a shafinmu na Facebook Jaridar Dala. Sannan za ku iya turo mana da ra'ayoyinku akan labaran da kuka saurara ta lambar ta WhatsApp 09121684474. A madadin daukacin ma'aikatan Dala 360, sunana Basma Abubakar 'Yan Kaba nake cewa bisalam.
Dala 360, tashar albarka. Danna mana subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sanarwa a duk lokacin da muka saki sababbin shirye-shiryenmu na labarai, rahotanni da kuma sharhi akan al'amuran yau da kullum.